Najmu dai a zahiri tauraro ne. Cewa annajmu anan annahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadun. Wa qala, yace annajmu anan qalbu Muhammadin, zuciyan annabi Muhammad. Hawa da yace idza hawa in sharaha, ya buɗe min al-alwan daga hasake hasake hasken da Allah ya tura shi. Wa qala, yace in ana an gairi Allah, ya yanku gabarin wani Allah, bai ji ba tare da kowa sai Allah. Ibn Aza ya faɗa fi kauli ya cikin faɗin Allah ta'ala wal fajri wa layalin ashar. Allah ya rantse da alfijiri da dare guda 10. An ce alfajir wa nan huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la'anna minhu, daga annabi ne tabajjara al-iman, imani ya babbuka. Wannan kenan, an gama babi na huɗu, za a taba na biyar kaɗan. Albabul khamisu fi kasamihi ta'ala jadduhu lahu bi tahqiqi makanihi innahu qala jalla ismuhu. Rantsuwan Allah subhanahu wata'ala din tabbatar da matsayin annabi a wajensa. Allah ya ce wa duha wal layli idza saja. Allah ya rantse da lokacin walha, ya rantse da duhun dare in yayi duhu. A sura Ukhtuliba, an saba a cikin sababin saukan hadil ayati, domin duk ayoyin da aka kawo annabi akwai sababin nuzul. Ba a kawo annabi aya haka sai wani sababi ya faru. To me sababin saukan wannan? Wakila an ce kana tarakan nabi sallallahu alaihi wasallama ya man layli bi udhrin nazara bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullun yana qiyamul layl, sai ya tashi da daddare ya yi raka'o'i 10 masu tsawo. To sai ya bar qiyamul layl saboda wani hanzari da ya sauka da shi. Fatakallamat imra'atun, wata mata ta yi magana, an ce ita ce Ummu Jamil bintu Harbi, yar uwan Abu Sufyan, matan Abu Lahab. Domin yana qiyamul layl da daddare kowa na jin sa, sai aka ji kwana biyu bai yi ba. Wannan matan tana magana bi zalika bi kalami. Wakila an ce a'a, bal takallama bihil mushrikuna, mushrikai ne suka yi magana da annabi inda fataratil wahayi, yayin da aka samu wani lokaci wahayi ya yanke. Fa nazalat suratu, sai sura ta sauka. Qala al-faqih al-qali, malami alqali ya faɗa wa faqa wallahu ta'ala talammanat hadhihi suratu, wannan sura ta kunsa min karamatin lahi ta'ala, girmamawan Allah ta'ala lahu gare shi, wata nuyihi, da ɗaukaka darajarsa da shi, wata azimihi, da girmama annabi iya wuce su ta daujoyi. A wannan akwai fuskoki guda shida. Al'awwalu, na farko, alkasamu lahu, rantsuwa gare shi, amma akhbarahu bi, abin da ya bashi labari na halin, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa bil wal layli idza saja. Ai Allah yana nufin wa rabbid duha, ya rantse da ubangijin hantsi. Wa hadha, wannan, min azami darajatil mabarra, yana daga cikin mafi girman darajojin alkhairi. Asani, na biyu, bayanu makanatihi da bayanin matsayin annabi gare shi, wa qudwatihi, da girman darajarsa yanayi gare shi, da kauli ta'ala ma wada aka rabbuka wa ma qala. Ai ko da aka ga wahayi ya yanke, Allah bai barka ba, bai ƙi ka ba. Ai ma tarakaka shine ma wada aka, wa ma abgalaka, bai fushi da kai ba. Wakila an ce ma ahmalaka, ai bai jefar da kai bayan ya ɗauke ka ba, ba da nesa baka bayan ya zaɓe ka. A salisu, magana na uku, qauluhu, faɗin Allah ta'ala da yake cewa annabi walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wallahi gidan ƙarshe shine lahira, ya yi maka daga gidan farko shine duniya. Ibnu Isa ya ce ai ma'aluka, makomanka, bi marjika, a cikin makomanka, inda Allah a azamu, ya fi girma min ma daga abin da duniya, daga karaman duniya. Kana Sahalu ya ce ai madda hartu laka ya Rasulullah, ai abin da na aje maka mina shafa'ati, na ceto, a Wal maqamil mahmud, da matsayi da Allah yake ce a sai ayyaba.